Mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, mutum ne wanda ke son ya inganta ci gaban jihar Katsina, wanda jihar Katsina ba mu taɓa samun gwamna wanda ke da gurin ya taimaki rayuwar talaka ba irin mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda. Ƙasa da shekara ɗaya da ya zo gwamnan jihar Katsina, sai da ya ƙirƙiri wata ƙungiya da ake ce ma Community Watch domin kare mutanen da 'yan bindiga ke kai ma hari. Saboda amfanin wannan ƙungiya da mai girma gwamnan jihar Katsina ya ƙirƙira, sai da gwamnoni kusan uku na arewa da suka shafi Zamfara, Sokoto, Kebbi suka ɗauki tsarin shi, suka je suka yi wannan abu a jihohinsu. Mai girma gwamnan jihar Katsina ya ɗauki 'ya'yan talakawa ya kai su ƙasar China domin su je su karanta AI da ake ta magana. Ko a kwanan nan wani ya hito ya yi magana wai ana magana AI an ba mutane awakai. Wa'annan awakai da aka ba, mai girma gwamnan jihar Katsina kafin ya ba da wa'annan awakan na community development na ward da aka kai, sai da ya fara ɗaukar 'ya'yan talakawan jihar Katsina ya kai su ƙasar waje domin su je su karanto AI ɗin.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka ike, ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
Ni sunana Abubakar Sani Dan Abba, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Katsina kan kafar sadarwa a shiryar Katsina ta Tsakiya.
Me ke tafe da kai wannan waje?
To, abin da ke tafe da ni, na zo in faɗi ma mutanen arewa irin ci gaban da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya kawo a faɗin jihar Katsina daga zuwan shi gwamnati ƙasa da shekara 2. Mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda mutum ne wanda ke son ya inganta ci gaban jihar Katsina, wanda jihar Katsina yana daga cikin gwamnonin da ba mu taɓa samun gwamna wanda ke da gurin ya taimaki rayuwar talaka ba irin mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda. Girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, ƙasa da shekara ɗaya da ya zo gwamnan jihar Katsina, sai da ya ƙirƙiri wata ƙungiya da ake ce ma Community Watch domin kare mutanen da 'yan bindiga ke kai ma hari. Saboda amfanin wannan ƙungiya da mai girma gwamnan jihar Katsina ya ƙirƙira, sai da gwamnoni kusan uku na arewa da suka shafi Zamfara, Sokoto, Kebbi suka ɗauki tsarin shi, suka je suka yi wannan abu a jihohinsu. Mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, a sanda ya zo ya anshi gwamnatin jihar Katsina, akwai ƙananan hukumomi da yawa da ke fama da matsalar tsaro. Ward 361 da ke gare mu a jihar Katsina, local government 34, babu wata ward wadda aikin shi bai je ba a cikin ƙasa da shekara.
Wai amma al'umma social media ake jin cewa kuna cewa tsaro yana samuwa a jihar Katsina, amma a zahiri suna ganin kamar
Ayyukan mai girma gwamnan jihar Katsina ba magana social media ba ce. In ka ji ana magana social media, 'yan adawa ne ke magana cewa ana abu a social media, amma talakan da ke ƙauye, mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi mashi abubuwan da suka kamata. Kuma shi dama ko da ya zo ya hau kujerar gwamnan jihar Katsina, babu abin da ya sa gaba irin ya ga cewa talaka ya ƙaru kuma talaka ya ciyar da talakan jihar Katsina gaba. Bari in baka misali, akwai lokacin da mai girma gwamnan jihar Katsina ya zo ya ce a je a ɗauko 'ya'yan talakawa na ƙananan hukumomi 34 a kai su ƙasar waje domin su je su karanto karatun kiwon lafiya na MBBS. Ya ce kuma duk wanda za a ɗauko, dole a ɗauko wanda ke cikin makaranta ta gwamnati. Yanzu haka wa'annan yara suna ƙasar Egypt. Mai girma gwamnan jihar Katsina ya ɗauki 'ya'yan talakawa ya kai su ƙasar China domin su je su karanta AI da ake ta magana. Ko a kwanan nan wani ya hito ya yi magana wai ana magana AI an ba mutane awakai. Wa'annan awakai da aka ba, mai girma gwamnan jihar Katsina kafin ya ba da wa'annan awakan na community development na ward da aka kai, sai da ya fara ɗaukar 'ya'yan talakawan jihar Katsina ya kai su ƙasar waje domin su je su karanto AI ɗin.
Wai amma cewa ake yi maimakon a inganta na cikin gida, me yasa ake ɗaukar su ake tura su ƙasashen waje?
Ba kamata ita gwamnatin taku ta yi ƙoƙarin haɓaka makarantun garin ba?
To ai yanzu magana haɓaka karatu A jihar Katsina, a cikin jihar Katsina, in ka ce kana so kai digiri na kiwon lafiya, wace makaranta za ka yi? In ba yanzu zuwan mai girma gwamnan jihar Katsina ba da ya kawo tsarin a cikin makarantar 'Yar'adua University. Kwanan nan kwamishina na kiwon lafiya ya haɗi gwamnatin jihar Katsina ta sa wasu kuɗi da ake ce ma take up kusan 1 billion domin a fara karatun kiwon lafiya. Kuma 'yan jihar Katsina za su ga yadda za a ɗauki 'yan jihar Katsina kuma su yi wannan karatu kuma su ciyar da jihar Katsina gaba. Mai girma Katsina Malam Dikko Umar zuwan shi jihar Katsina, duk ƙananan asibiti, primary health care kenan, wadda ba a taɓa ba ƙwarori ce, banda makarantu da aka gyara. To duk irin wa'annan abubuwan su ake kira da ci gaba wanda talaka jihar Katsina zai ƙaru. Ko a kwanan nan mai girma gwamnan jihar Katsina ya ƙaddamar da ba matasa jari don su dogara da kansu. In ka ɗauki makarantar Youth Craft Village wadda injiniya kamar Abdullahi Ƙofar Soro ke jagoranta, makaranta ce wadda ake koya ma matasa sana'o'i. A nan suka dawo daga Brazil, mai girma cibiya da ke Brazil ya ce su dawo, su zo su je su gano wannan makaranta, su ga me ta a zo a inganta matasa su shiga cikin wannan makaranta su koyi sana'o'i irin abubuwan da ake yi Brazil. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Wai ana ganin cewa al'ummar garin kamar suna fama da matsin rayuwa, amma kamar gwamnatin ku ba ta ɗauko hanyar magance wannan matsin da suke fama da shi ba, sai ɗan yunƙurin cewa a ce za a ba da jarin da bai kai ya kawo ba, wanda ba zai gamsar da talakawa ba.
Mai girma gwamna babu maganar Jarin da bai kai ya kawo ba. Mai girma gwamnan jihar Katsina kwanan nan akwai matasan da ya ɗauka wa'anda suka yi mashi hidima a siyasance, ya ba su jarin naira miliyan ɗaya ɗaya, miliyan ɗaya ɗaya. Kai ka san abin da ake ce ma jari na kasuwa, babu wanda miliyan 1 ba ta iya ja mashi jari. Akwai masu 500,000, akwai masu 3,000. In ka ɗauki da ke ba matasa kayan koyon sana'o'i waɗanda za su dogara da kansu. Gwamnan jihar Katsina akwai a Caranci, ƙaramar asibiti ta Caranci, yanzu haka mai girma gwamnan jihar Katsina na maida ta babba ta zamani, wadda duk ɗan ƙaramar hukumar Caranci har da maƙwabta da ke Caranci za su iya zowa domin su ci gajiyar wannan asibiti.
Ka yi maganar manyan jarika, shi ma rabon awaki yana cikin manyan jarika?
Shi ma ba da awakai yana daga cikin jari, saboda mace wadda ta shekara 50 wadda ke zaune cikin ƙauye, noma da kiwo ne. Mai girma gwamnan jihar Katsina na raba taki. Mai girma gwamnan jihar Katsina ya zo da tsari yanzu wanda za a ba iyayenmu mata na karkara wa'anda ba su iya wani sana'a ba, in ba ka ba su wa'annan awakai ba su je su kiwata su. Noma da kiwo yana daga cikin babban abin da ake bunƙasa shi in ana son tattalin arziki ya samu domin a ciyar da jiha gaba. So kaga mai girma gwamnan jihar Katsina babu irin abubuwan ci gaban da bai taɓa ba a cikin ƙasa da shekara 2 da ya zo na gwamnan jihar Katsina.
Ba ka ganin maganar da 'yan adawa suke na cewa kawai kun yi amfani ne da rabon tallafin awakai domin ku samu 'yan canjikan da za ku ɓatar kuma a
Ba wani magana canza, ai awakai da aka kawo bayan Allah aka ba talakawa wa'anda suke cikin karkara, kuma yanzu haka ana nan ana rarraba musu wa'annan awakai kuma saboda su dogara da kansu. Kuma nan ba da jimawa ba za mu kewaya, za mu gaya ma mutanen jihar Katsina halin da wa'annan awakan suke ciki da kuma irin jin daɗin da wa'anda aka ba awakan suke yi. Duk ɗan jihar Katsina mai kishi, mai son ci gaba, ba zai hito ya soki ba da awakan nan saboda abu ne mai kyau. Da matsala ta yau da gobe wanda kowa ya san halin da mata ke shiga. Amma in mace tana da wa'annan awakan nata, to za ta tsare suna haihuwa suna girma, tana sai da abinta, daga nan za ta samu jarin da ba a tunani. Ko sai da awakan nan ta yi, awakan akalla sai sun yi 200,000 da wani abu, za ta iya samun wani jari ta yi da abinta.
To ai wai baka ji batun da suke ba na cewa ku kuka yi amfani da siyo awakan domin ku samu kuɗi, kun siyo su da manyan kuɗaɗe ne, sakamakon da kuɗin kuka yi wani abin da shi da
Ya kamata duk maganar da mutum zai yi kan abu ya je ya bincika ya ji abincinta da kawo ta. Wannan abu shine babban abin da ya kamata mutane su yi. Kuma menene amfanuwar abin? Ba wai a kalli tsada abu ba, shin abin in an ma yayi tsada, menene amfanuwar shi ga mutanen da aka ba wa'annan awakan? Kila iri na irin ka, in aka ba mu awakai babu abin da za mu yi da su, amma wa'annan mutanen su in aka ba su awakan za su iya zuwa su dogara da kansu.
Kuma su suna son wa'annan awakan. Akwai mutanen da da yawan su matsalar tsaro ta sa suka rasa su, amma yanzu sun samu abin da suka maida wani abu daga cikin abin da suka rasa ta sanadiyyar mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe, ina ga al'ummar jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda goyon baya kan da al'amuran shi na jihar. Yana da buri na ciyar da jihar Katsina gaba, kuma ya aza jihar Katsina bisa tudun mun tsira, wanda duk ɗan jihar Katsina zai yi alfahari da gwamnatin Malam Dikko Umar Radda.